Auzu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da yawa wani lokaci akan samu wasu, ma'ana wasu mata suna son mijin aure, kuma ga shekarunsu ya kai ya kasance a ce suna da miji ko kuma suna gidajen mijinsu, amma ba su samun wanda zai aure su. Wani lokaci a cikin mazan ma haka kaga mutum ya ɗau tsawon shekaru bai samu matan da zai aura ba. Wannan na faruwa saboda dalilai da dama, amma a wannan gajeren bayani da za mu yi, za mu kawo muku dalili ɗaya ne daga cikin wa'innan dalilan. Wani lokaci akan samu jinkirin aure ko kuma na mace ta rasa wanda zai aure ta dalilin sihiri. Haka ma namiji hakan na aukuwa ta dalilin sihiri. Ya ake wannan sihiri ɗin? Shi ne wani daga cikin mutane wanda ƙila imani ya ƙaranta ko kuma a ce baya da imani, zai je wajen boka ya ba da sunan wata ko ya ba da ko kuma ta ba da sunan wani da niyyan a hana shi yin aure. Da sunansa da mahaifiyarsa, shi kuma mai sihirin ko bokan sai ya yi sihirinsa da zai hana wannan aure ɗin. Wanda hakan haramun ne, kuma mu sani shi sihiri baya iya cutar da wani sai da izinin Allah. Amma sihiri ya tabbata akwai shi kuma ana yin shi kamar yadda ya zo a nassin Alƙur'ani mai girma. To idan mutum yana son ya gane an masa sihiri, wane alamomi ne ko kuma wane yanayi ne zai gane rashin samun mijinki ko rashin samun matanka na da alaƙa da sihiri? Da farko shi ne mutum zai kasance mai tsananin tsoro, wato tsoro mai tsanani. Abu na biyu shi ne zai zama yana da tsananin fushi, ko da ma an zo neman ta ɗin ko an zo ko ya samu mata ɗin, ɗan ƙaramin abu zai yi fushi ya rabu da ita. Haka kuma alama ta uku shi ne zai faɗa cikin matsanancin sha'awa, za ka ga shi zina kawai yake son ya yi ko kuma ita zina kurum take son yi. Sai kuma alama ta huɗu shi ne zai zama mutum ne mai yawan gafala, ma'ana is a carelessness somebody, ma'ana baya mai da hankali a komai, bai ɗaukan komai da muhimmanci. Wannan na daga cikin yanayin da idan mutum, in mace ba ta da ta rasa mijin aure ko namiji ya rasa matan aure na tsawon lokaci, in ya ji wannan yanayin to akwai alaman ta yiwu matsalarsa tana da alaƙa da sihiri. Yanzu ku biyo mu a bidiyo na biyu, za mu muku bayanin wasu daga cikin alamomin kuma da za a ji a ƙara gane cewa wannan matsalar ta sihiri. Kamar yadda muka faro bayani a bidiyo na baya, wannan shi ne bidiyo na biyu. Baya ga wa'innan yanayi guda huɗu da zai samu kansa a ciki wanda muka ambata a baya, to akwai alamomi da yake nuna cewa abin da yake damun mutum ko abin da ya hana ki samun mijin aure da sauri yana da alaƙa da sihiri, ko abin da ya hana ka samun mata da wuri yana da alaƙa ga an yi ma sihiri ne, saboda haka idan ba karya sihirin aka yi ba babu yadda za ka yi ka samu matan aure. Daga cikin alamun akwai yawan ciwon kai, wanda ko da ka sha magani na asibiti na ciwon kai sai dai a ɗan samu sauƙin ɗan kaɗan, amma ɗan ƙaramin lokaci ciwon kan zai dawo. Sai alama na biyu akwai ƙunci a zuciya, mutum zai riƙa jin ƙunci musamman daga bayan sallar la'asar zuwa rabin dare, zai riƙa jin ɓacin rai da damuwa. Sai alama ta uku shi ne duk wanda ya zo neman ki da aure, idan alamar rashin samun miji ɗin na da alaƙa da sihiri, za ki gan shi da mummunan kama ko ya gan ki da mummunan kama. Wanda ko da ma misali kina da kyau ko shi yana da kyau ko ma yana da duk wani abun da ya cancanta a aure shi, za a gan shi da wannan kaman, bayan kwana 2 za a kore shi, sai dai wanda ya zo da iskanci, ko kuma sai ya kasance ba wanda zai zo neman ki da aure sai dai iskanci. Wannan na cikin alamu da yake nuna sihirin da aka ma mutum sihirin wato hana aure ne, wato sihirin da ake kira sihirin ta'ɗil zawaj. To sai kuma alama yawan tunani, mutum zai kasance sai ma ya wani lokaci ya rasa inda yake saboda irin tunanin da ya shiga, da kuma damuwa da samun ƙunci. Wani lokaci kuma daga cikin alamomin mutum zai riƙa jin cikin shi yana ɗaukan zafi. Sai kuma ciwon baya na daga cikin alamomi na sihirin tadhhir. Idan ya tabbata mutum ya daɗe yana son ya samu wadda zai aure shi, Kina neman mijin aure baki samu ba, ko kana neman matan aure, gashi kana da wadata, kana da kyau, kana da duk wani alama, amma baka samu ba, to wa'innan na daga cikin alamomi na sihirin wato hana aure. Insha Allahu idan kuna bibiyan mu za mu maku bayanin yadda za a karya wannan sihiri ɗin. Kuna iya bin mu a channel ɗinmu ta Alwahada African TV, wato YouTube channel ɗinmu kenan. Kuna zuwa in kuka yi searching Alwahada African TV a YouTube za ku ga mu mun yi bayanin duk wa'innan matsaloli ɗin. Sannan kuma a nan gaba kuma za mu sake kawo muku magunguna da yadda ake karya irin wannan sihiri kamar yadda malamai suka yi bayani kuma bisa karantarwar addinin Musulunci ba tare da saɓa ma shari'a ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kuna iya mana tambaya a comment section.